Wani abin kawai sai ka ce wani abin tatsuniya ne, hankali ba zai ɗauka ba. Sayyidina Ali bawan Allah ne mai daraja, mai mutunci. Duk duniyar musulmi ta sallama Sayyidina Ali ɗaya ne daga cikin halifofin manzon Allah. Kuma babu shakka Sayyidina Ali sharifi ne, jinin manzon Allah ne. Idan har ba mutum ya ƙi ga Sayyidina Ali, ɗan wuta ne. Dan idan ka kyamaci Sayyidina Ali ko ka gaya mai bakar magana, to kamar ka gaya manzon Allah. To amma wannan bayya nunawa ka ɗauki waɗansu maganganu wanda Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, kuma ka jingina zuwa gare shi. Sai yake cewa wa biya qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce lalle ma ki min dar aminta Allah ce al madinatu haramun ma baina airin ila su. Annabi ya ce Madina ita ma harami ce, kamar yadda Makka take da harami. Ban tsakanin wani dutse da ake ce mai Ayir zuwa wani dutse da ake ce mai Sau. Faman arda biya hadasan, annabi ya ce duk wanda ya kaga wani abun kagawa a ciki, aw awa muhdisan, ko kuma ya tattaro dan ta'adda ya bashi wurin zama. Idan mutum ya kaga wani abu, me ake nufi da kaga wani abu? Da annabi ce faman ahadasa fiya hadasan, ai ahadasa fiya hadasan, ai ibtada fiya bid'atan, duk wanda ya kirkira wata bid'a a cikin Madina, fiddin, a cikin addini, awun tasabbaba li ihdasi aza lil muslimina fiya, ko kuma ya kirkiri wata cutarwa ga musulmin da yake cikin Madina, aw awa muhdisa, ko kuma ya ba dan fashi da makami mafaka, shine awa muhdisa. Ka san mutum mai ta'addanci ne, sai ka bashi mafaka inda zai ka ɓoyewa. Annabi ya ce fa alaihi la'anatullah, to wannan tsinuwar Allah ta tabbata kan shi, wal mala'ikati wan nasi ajma'in, sannan kuma da mutane da mala'iku gaba ɗaya. La yaqbal lahu yawmal qiyama, Allah ba zai amsa ba tare da shi ranar tashar kiyama sarfan, aikin shi na farilla, wala adalan, ko aikin shi na nafila. Waɗansu suka ce sarf shine wato aikinsa na sarf, tuba kenan. Allah ba zai karɓi ba tuba shi. Idan ka ce la yuqbalu minhu, la yuqbalu minhu yawmal qiyama sarfan, Allah ba zai karɓa ba a ranar tashar kiyama a tare da shi tuba. Duk barnar da ya tuba, Allah ba zai karɓe shi ba. Wala adalan, sannan abin da ya kawo na fansa Allah ba zai amsa ba. Malamai sun wa wannan gaba fasara guda biyu. Za ka iya ka ce la yuqbalu minhu yawmal qiyama sarfan wala adala, Allah ba zai karɓi ba aiki shi da farilla, Allah ba zai karɓi ba aiki shi da nafila. Ko kuma ka ce Allah ba zai karɓi ba tubar shi, Allah ba zai karɓi fansar shi. Duk yadda ka fasara haka yayi. Malamai sun yi wannan bayanin dalla dalla. Sai ya ce zimmatul muslimina wahida, shi alƙawarin musulmi ɗaya ne. Dukkan musulmin duniya gaba ɗaya alƙawarin mu ɗaya ne. Ya sa'a biha adana, sannan koma bayansu zai tafiya da wannan alƙawarin, zai tafi a cikin wannan kariya ta wannan alƙawarin. Mi manzo Allah yake nufi da wannan gaba? Zimmatul muslimina wahida ya sa'a biha adana. Mi manzo Allah yake nufi da wannan gaba? Abinda manzo Allah yake nufi, ko da ɗan dakon garin, ko da ɗan ka mai kwasar masai na garin ku, inda musulmi ne, to mutuncin shi daidai yake da shugaban Nijar. Yadda za a kare jinin shugaba na Nijar kar a zubar da shi, to haka ya kamata duk yadda mutum ya kai da talauci, in dai musulmi ne, to haka ya kamata ku kare mai jinin shi. Kaga aiki ba ƙarami ba ne.
Faman akhfara musliman,